Yanzu yanzu mawaƙi Garzali Miko ya saki wata sabuwar waƙa wacce ya yi wa Abba da Kwankwaso, inda yake cewa ga Abba ga Kwankwaso, Gawuna ya sha ƙasa. To kai ku dai masu sauraron mu, ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin dalilin da ya sa ya yi waƙar. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yanzu yanzu mawaƙin Hausa wato Garzali Miko ya koma waƙar siyasa, inda ya yi wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sabuwar waƙa da Abba Kabir Yusuf. Inda mawaƙin yake cewa ga Abba ga Kwankwaso, Gawuna ya sha ƙasa. Sannan kuma mawaƙin ya ƙara bayyana duniya dalilin da ya sa ya koma waƙar siyasa. Mawaƙin ya ce a tarihin rayuwarsa babu mutumin da ya fi so face Kwankwaso. Duk inda Kwankwaso dai yayi, mawaƙin ya nuna shi ma dai kawai jam'iyyar yake yi. Wannan dalilin ne ya sa ya yi wa Kwankwaso sabuwar waƙa, inda mawaƙin yake cewa bai san da me zai saka wa Kwankwaso ba in dai ba da wannan waƙa da zai mai ba. Domin kuwa a halin yanzu wannan waƙa da ya yi har ta fara shiga duniya, inda mutane suka ji daɗin wannan waƙa har suke mai comment, wasu suke cewa da ma ka koma waƙar siyasa, domin kuwa idan kai waƙar siyasa ba ƙaramin daɗi take ba. Sannan kuma mawaƙi Garzali Miko ya ƙara cewa in Allah ya yarda, ko dai ta kaya a kotu, dole ne sai Gawuna ya sha ƙasa. Mulkin jihar Kano dole ne sai an bawa Abba Kabir Yusuf, ko sun ƙi ko sun so. Tabbas mawaƙi Garzali Miko ya fito ya nuna duniya shi fa ɗan jam'iyyar ne ta NNPP. Masu sauraron mu, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai. Zamani News TV, tashar al'umma.